Daga saman tsaunin Mandara a ƙaramar hukumar Madagali na jihar Adamawa a arewa maso gabashin Najeriya, akwai wani wuri da duniya ta amince da shi a matsayin ɗaya daga cikin muhimman wuraren tarihi da al'adu. Amma duk da wannan ɗaukaka, mutanen Sukur na ci gaba da rayuwa cikin ƙalubale. A shekarar 1999, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da al'adu da ilimi, UNESCO, ta sanya Sukur cikin jerin wuraren tarihi na duniya saboda irin ɗumbin al'adu da yankin ke ɗauke da shi. A shekarun baya, masarautar Sukur ta kasance ɗaya daga cikin wurare da baƙi daga ƙasashen duniya ke ziyarta domin ganin kyawawan al'adu da tarihin al'umman yankin.
Lokacin da aka ɗauka wannan wuri 1992, an sa ta duniya. Wannan wuri baƙi sun yi ta zuwa wanda ba iyaka. Wani lokaci zaka samu a countries daban-daban a duniya mutane za su iya su haɗu kashi huɗu, biyar daga waɗansu wurare daban-daban a countries kuma daban-daban. Akwai lokacin da manyan sojoji na duniya 24, manjo general, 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 manjo general suka taɓa haɗu a gidan nan batun su zuci ji al'ada mene cikakken bayani na wannan wuri da muke jin labarin shi.
Sai dai matsalar rashin tsaro da hare-haren 'yan ta'addan Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya sun yi matuƙar tasiri ga yawon buɗe ido a yankin.
Yawan baƙin da ake samu da suna shiga Sukur, musamman kamar farin fata, shine cikas da aka zo aka samu yakan iya hana wa'yansu baƙi. In an ce yau Adamawa Madagali Local Government tana ƙarƙashin wannan damuwan da muke ciki, sai wani ya ɗauka cewa kar jin faɗo a halin da ba shi ba.
Kuma kamar yadda kuke gani, mun hawo ne wani saman tsauni a kafin zuwa wannan wuri, wanda kuma ya kai mun yi tafiya kusan mita 600 zuwa 700 a saman wannan tsauni.
Duk da irin wannan tarihi mai girma, rayuwa a Sukur na zama wani babban ƙalubale. Ɗaya daga cikin manyan matsaloli da al'umman yankin ke fuskanta shine rashin ingantaccen asibiti ga mata masu juna biyu. Wahalhalu da kuma ƙalubalen neman lafiya na daga cikin manyan barazana da ke addabar rayuwansu.
Gaskiya mu dai muna da wahala domin ba mu da asibiti a garin nan. Mata ba su da wurin inda za su iya a taimaka musu. Domin in koma rashin lafiya yanzu, mu ba mu da wani abin da za mu iya samu wurin asibiti ma babu. Sai dai in mun nema irin tsohuwa haka nan ba, mashin ma ba hanyar da iya da za mu iya mu samu domin a taimake mata da shi. Asibiti ma babu a garin mu. Even maganin da za mu samu ma sai mun sha wahala kafin mu samu.
A ɓangaren matasa ma na ci gaba da kokawa kan rashin ayyukan yi da kuma ƙarancin damarmaki na rayuwa.
Karatu ko da an yi karatu ma ba wani aikin yi da karatu. Gwamnati, muna roƙar gwamnati a taimaka mana. Muna karatu, in ya wuce karatu ba wani abu. Sana'an in muce za mu yi, ba hanyar yin sana'an ma. Ko kace za ka yi wani babban sana'a irin kamar international, ka je ko Cameroon, tunda yana nan kusa da mu, kaya abin da za ka kawo kayan ma ka samu biya buƙata ba hanya. Abu a rayuwa a nan muna fuskanta matsala da yawa sosai da sosai.
Duk da ƙalubale da Sukur ke fuskanta, al'adunta da tarihinta na ci gaba da zama abun alfahari ga Najeriya.
Ina ƙofa nan, ko wani ne ya mutu a ciki, yanzu wani zai shiga sarki nan sabo, ka gane? In ta yanda za a yi turbanin nashi, in ya shiga ƙofa nan, sai gawan shi ne zai kara fita ƙofa nan. Kafan shi sau biyu zai taka ƙofa nan. Ta yanda zai shiga da rai da kuma gawan shi ne zai kara biyo ta nan.
Yanzu kenan sarki na yanzu tun da ya shiga bai sake
Tun da ya shiga bai sake bi hanyar nan ba, sai gawan shi ne zai kara bi hanyar nan. Wannan dutse in kana wucewa ba bi ta nan, ta nan ne za ka bi, kuma ba taɓa dutse nan. In ka taɓa shi zai iya fitar maka da abu kuraje kuraje a jikinka.
Sukur ba wai kawai tsauni ba ne ko kuwa tsoffin gine-gine, alama ce ta haɗin kai da kuma juriya na wata al'umma da ta ƙi barin tarihinta ya ɓace.